Akwai buƙatar al'umma su san haƙƙin kansu, su san kuma abubuwan da ya kamata su yi domin inganta lafiyarsu da ta al'ummarsu da unguwanninsu da 'ya'yansu da maƙotansu. Misali, yanzu ana wani yanayi na zazzaɓin cizon sauro da kuma cututtuka da suka shafi, suka danganci rashin tsafta ko kuma ƙazanta. A ɗaya daga cikin wannan cututtuka sun shafi kamar ciwon cizon sauro, wannan sauron da kuke ganin su al'umma cewa sun addabe ku a ciki al'ummarku ko unguwanninku. To wannan yana baya rasa nasaba da yanda ake ƙazanta. Misali, wajen zub da shara, zub da bola a kangaye kusa da gida, a maƙota, a kan titi. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke haddasa, ko kuma barin shara a cikin kwata. Za ka ga kwata ta cika, ga ledodi, ga komai a cikin kwata. To za ka ga wannan cunkoso na leda da bola ta cika kwata, a nan sauro yake samun dama ya zuba 'ya'yansa, ya zuba ƙwansa, ya ƙyanƙyashe, ya haifar muku da malaria, suna shigowa suna tsallakowa gidanku suna cizon. Duk inda ruwa ya zama ya tsaya a waje guda, ya taru a waje guda, to wannan irin nan gun sauro yake so. Balantana a ce kwata ba ta tafiya, ba ta gudana. To akwai buƙatar wani abu da ya kamata al'umma su yi. Wani lokacin ba za ka tsaya ka ce gwamnati sai ta zo ta ma feshin maganin sauro ba, duba da yanayi. So akwai buƙatar kai ma kafin gwamnati ta zo ta taimake ka, kai ma ka taimaka kanka. Me za ka yi? Abu na farko, ka sami, kowa dai ya san tsohon baƙin mai wanda in ya baƙi ƙirin ya mutu. Wannan baƙin mai yana da tasiri, yana da muhimmanci sosai wajen kashe sauro da yake da addabar mutane a cikin kwatocinmu. Misali, kwatarka ta cika da leda, in aka samu unguwa ya aikin gayya a kwashe wannan dukkan ledan nan, a kwashe kwatan nan, ruwa dama ba za ka rasa kwata da ruwa ba, yana kuwa mai gudana ko kuma mai tsaya waje guda. To wannan an fi so ma ya an fi so ya ringa tafiya. Idan ka kwashe ledojin nan, ka ɗauko wannan tsohon baƙin man, ka je misali daga farkon unguwarku kwata ta taso daga gabas, sai ka je daga gabas ku fara aiki, ku yashe ledojin nan duka, ledojin pure water, baƙar leda ta abinci, ta waye, duk wani abubuwa da kasance cewa gundarin nau'i na wani abu, to a cire shi a bar zallar ruwa. Sannan ka koma daga gabas ɗin nan, ruwan dama in ya taho daga gabas yake yamma, ko kuma daga yamma yake tahowa gabas. To daga inda ruwan yake tafiya za ka samu baƙin man nan ka zuba shi a kwatan nan. Wallahi ka zuba baƙin man nan a kwatan nan ya ringa yawo a sama, sauro bai isa ya hau kan nan ba, yana hawa kan nan ya mutu. Sannan wannan baƙin man ba zai bashi dama ba ma ya ɗaga kwai, yana hawa kan baƙin man nan ya gama mutuwa, ya tafi ya zai. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da al'umma za su tallafa a unguwarsu domin cewa sun samu rigakafi ko kuma sun yi maganin cututtukan sauro. Wannan na san da dama al'umma wasu sun sani, wasu ba su sani ba. To akwai buƙatar idan kuka yi wannan unguwarku, wallahi kafin sauro ma ya zo ya zauna a wannan bai samu dama ba. Da yake nan. Sannan na biyu, idan bata kai ga haka ba, ba ku da halin da za ku yi haka, wanda na san za a iya samun dama. To akasi da yanayin irin na al'umma da muke da su kala kala, akwai buƙatar idan wani maƙocinka ne yake zuba ma da bola, ko wani kango ne yake ake zuba bola take damun kusa da gidanka, to dole ka san kangon nan akwai cututtuka suka shafi kwalara, wato amai da gudawa, su typhoid, zazzaɓi ne na cikin hanji, da kuma malaria nan, wanda suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke haddasa cututtukan nan, da kuma da dama cututtukan da suke nasaba da ƙazanta. Abin da ya kamata ku yi a matsayin ku na al'umma da suke cikin mazaɓa ko unguwa, akwai asibitoci na kusa da ku. Kowane asibiti a cikin jihar Kano, a mataki na farko a ƙananan hukumomi, a mazaɓu, akwai ɓangaren da muke kira Environmental Health Unit, wato ɓangare da ke kula da tsaftar muhalli. Wannan jama'a jami'an lafiya abokan aikinmu ne, sun ƙware sosai akan harkar wannan. Gwamnati ta ba su doka, sannan gwamnati ta aminta da su, wanda suna da ƙarfi da doka, an gwamnati ta amince musu cewa su ɗauki mataki ko akan waye. Za ku iya zuwa ku je ku kai musu ƙara, ko ku je ku kai musu cewa ga ƙorafin ku cewa mutum kaza, mutum kaza ya kaza ya kaza bai daina ba. Hakkin ku ne ku iya zuwa ku je ku same su. Idan kuka je wannan mutanen environmental health officers, ko muna kiran su ward environmental health officers, ana kiran su WEHO, suna nan a kowane mazaɓi. Sannan kuma akwai in charge na health unit na kowace mazaɓi, su ma suna da hurumi da za su zo, because suna da dama da za su fito su kare muku haƙƙinku, su kare muku lafiyarku. So domin su ma jami'an lafiya ne. So wannan yana ɗaya daga cikin nake son ja hankalin al'umma cewa duk lokacin da wani abu ya faru, ba sai ka rigima da maƙocinka ba ko ya ma wani abu, a'a, akwai hukuma. Idan ka je ka kai su, kai ka koma gefe, shi wannan shi zai ma haƙƙinku. So yana akwai buƙatar a san muhimmancin wannan mutanen, domin suna da muhimmanci ƙwarai da gaske ɓangaren rigakafi na kare muhalli da tsaftace muhalli da sauransu.